A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ofishi namu babban ofishi ne mai daraja sosai, wanda kamar yadda ka ce ya haɗa da jin ƙai. To ofishi ne mai guri-guri wanda ya ƙunshi wato ayyuka daban-daban. Akwai ɓangaren sha'anin mata zalla, wanda duk wata matsala ta mata muna da darakta ta musamman a kan ɓangaren. Wannan ya shafi wato ba da jari, kula da sana'o'i da wani ci gaba dai na harkokin mata duka. Sannan muna da ɓangare wanda ya shafi ƙananan yara waɗanda ba su kai daga shekara 1 zuwa 18, wanda ba su wuce 18 ba, wanda duk matsalolinsu in ya tashi muna da darakta ta musamman wanda ake kira Director Child, wanda ita take kula da harkokin wannan wato ɓangare, wanda shi kuma ya shafi walwalar yaran da jin kansu da sabuwar haihuwa da matsaloli dai daban-daban, wanda hatta gidajen marayunmu da suke a Kano wajen guda uku suna hannun wannan wato ɓangare, wanda shi yake kula da cimarsu da tufarsu da walwalarsu da komai, da kuma ma maraya wanda yake waje, da ma yaro mara galihu, da yaron da aka ci zarafi, duk yana cikin wannan ɓangare na yara. Sannan muna da ɓangaren walwalar jama'a, jin daɗin jama'a, wanda ya shafi tallafi da muke yi na yau da gobe, wanda ko da ba macen bace ko babban namiji ne, wanda zai zo maka da matsalar yaransa ƙanana ko matsalar matarsa, wanda kuma mu sai mu duba albarkacin wannan yaran da albarkacin wannan matar mu tallafa masa. Kusan kullum a cikin wannan harkoki ake. Akwai ɓangarori da dama bayan wannan ɓangaren. Akwai ɓangaren ayyuka na musamman ma, wanda wani abin ya taso wanda ba a saba da shi ba, muna da director wato special services. Sannan kuma akwai zancen director planning wanda yake tattara bayanan wato ma'aikatar tamu baki ɗaya. Akwai wato daraktoci dai, wato kowane ɓangare yana kula da abin da ya shafe shi na musamman. To wannan shi ne takaitaccen abin da wannan ofishi namu ya kunsa, wanda kuma alhamdulillahi rabbil alamin kullum a cikin wannan harkokin muke, musamman harkokin mata.
Hajiya, kafin zuwar ki wannan ofishi, ya kika tarar da ofishin?
Eh to, kafin zuwa na ni dama can daga hukumar Hisba na zo nan. To kusan dama dai muna aiki da nan ɗin. Dan duk kwamishinar da ta zauna a nan kusan ta yi aiki da ni. Suna kira na, muna fita tare wasu ayyuka na musamman. Na san ofishin dama tun kafin na zo shi. Kusan abubuwan dai da ofishin ya kunsa shi ne dai aka ɗora a kai. Ba wani abu sabo aka zo aka kakkara ba, illa iyaka tunanin kowane kwamishina daban. Ni nawa ƙila ya sha bamban da na wani, wani kuma da ya wuce tunaninsa ya sha bamban da nawa. Kowa da irin abin da yake so ya ga ya ƙarfafa. Ni abin da na fi wato kula da shi sosai da na zo, abin da na ga bai ba shi da ƙarfi ƙwarai, sha'anin marayu. Wanda kuma su marayu wa'anda za a ce ba sauran abubuwan da suka zo baya. Amma dai abin da na lissafa maka ɗin nan, duk abubuwan nan akwai su a wannan wato ma'aikata tun kafin zuwa na, kuma ana yin aikin yadda ya kamata kafin zuwan nawa, sai dai ɗan canje-canje. Abin da za mu samu, ka samu canji babba ɗaya ne, zancen director special services. Da babu, babu, amma yanzu zuwa na Allah ya sa mun lalubo kuma an kawo mana.
To amma menene alaƙar wannan ma'aikata da Hisba? Kin ce tun kafin ki dawo nan kuna aiki kafaɗa da kafaɗa da ita hukumar Hisba. Ta ina ne suka yi dangantaka?
Eh, to ta komai ma kusan muna da dangantaka, saboda ita hukumar Hisba guri ne wanda ta shafi komai da ruwanka. Zancen da na jero ma, mata, sulhun aure, rigingimu da sauransu, yara ƙanana, duk abin da na gaya maka bayan Hisba tana yi. To kuma bayan haka ma wannan ma'aikata ta saba ɗaukar wanda yake kamar malamin addini, wanda zai je ya wayar da kan mutane ta hanyar addini ko ya ɗan faɗakar. Tunda mu nan jihar Kano, duk irin bayanin da za ka yi wa jihar Kano, in baka bullo ta addini ba, mutanen karkara da birni ba za su fahimce ka da kyau ba. To wannan abin shi ya janyo aikinmu Wato hannu da kafaɗa da kafaɗa da wannan ma'aikata. In za a fita ko empowerment ne, ko za a fita ba wa mata jari, akan ɗauko wani daga cikin Hisba, musamman ni ɗin a lokacin, mu tafi na wayar da kan mata, wato a musulunce wannan sha'anin jarin da neman wato juya kwabo ya zama naira halal ne a musulunci kuma wajibi ne a musulunci. Wannan abin shi ne ya kawo mana wato haɗuwa, kuma muke aiki ka'in da na'in. Kuma sha'anin aure da kuke gani, dole mu a addinance ake sha'anin aure, ko Kirista ne mutum tafarkin addininsa yake aurensa, haka ma musulmi. Kano baki ɗaya musulmi ne, don haka dole ne in an zo zancen sulhun aure ko wani sha'ani na aure, dole sai an taɓa Hisba, dole sai an tafi da ita, saboda nan ne masu sanin hukunce-hukuncen auren suke. Wannan abubuwan shine yasa muke aiki kafaɗa da kafaɗa da wannan ma'aikata mai albarka.
A wannan ma'aikata taku ta jihar Kano, an san za a iya cewa ita ke da alhakin tattara bayanai kan abin da ya shafi mata, musamman wajen cin zarafinsu da kuma walwala da aka samu. Za ki iya faɗa mana adadin mutanen da kuke da su, aƙalla mata da aka ci zarafinsu musamman ta fuskacin fyaɗe a wannan shekara ko kuwa shekarar da ta gabata?
To gaskiya idan adadin dai da ya zo mana wanda muke da ɗan shi a hannu, tunda wani lokaci za ka ga ana kaiwa hukumomin da suke ƙananan hukumomi, wani abun akan ɗan kashe shi a ƙaramar hukuma, tunda su ma suna ta ƙoƙari kan ta iso wani saƙon ya iso nan. Amma mun samu wato cin zarafin mata, duk da cewa abun yanzu ya lafa, ba kamar shekarun baya can ba fa, abu fa ya lafa yanzu na wannan cin zarafin mata na fyaɗe da sauransu. Aƙalla a wata yanzu mukan samu matsala 20, 30 a wata.
Wannan ma ya ragu kenan.
Wannan ya ragu kenan. Amma kaga lokacin da aka yi lockdown ɗin nan, mun samu matsala fiye da yadda baka zato, wanda a wata ɗaya mun samu ɗinkakkiyar matsala sama da 60. To kaga akwai raguwa matuƙa. Amma a lokacin da aka yi lockdown nan mun samu dukan mata, mun samu fyaɗe, mun samu abubuwa dai da yawa, faɗa da tsakanin miji da mata, saboda ba a fita nema, an samu tokarewar arziki, an samu tokarewa, an samu kuma yawan zama. Wannan yawan liƙewar kuma shi ma yana jan tashin hankali. Wani lokaci 'yar fitar tana ɗan kawo sauƙi. To yanzu alhamdulillah.
Har yanzu dai idan muka mai da hankali ta fuskacin fyaɗen, a matsayinku na masana kuma a shugabannin irin hukumomin nan, wace menene kuke gani yake haifar da irin waɗannan al'amura na fyaɗe, kuma wace ƙoƙari ma'aikatar ku take domin ta ga ta daƙile hakan ya rage faruwa?
To gaskiya dai abin da yake kawo matsalar fyaɗe na ɗaya rashin tarbiyya ne.
Ga 'ya'yan ko kuma masu aikatawa?
Ga 'ya'yan da masu fyaɗen da iyayen masu fyaɗen.
Duka?
Duk rashin duka tarbiyya ce.
To kamar wace irin tarbiyya?
Na farko iyaye kusan matsalar tana gun iyaye da farko ma tukunna. Saboda idan an ga matsala a duniya, to mafita ake nema na matsala, ba kawai a yi sakaci da ita ba. Tunda aka ga an shiga wata irin rayuwa ta musibar wato kalle-kallen batsa da tashin hankali da rashin tabbas, to ya kamata iyaye su kula da 'ya'yansu, su riƙe su, su sa ido. To amma babban problem ɗinmu, iyaye da yawa ba su damu da sa ido, ƙwaƙƙwaran sa ido ga 'ya'yansu ba. Kaga wannan matsala ce sosai. Yarinya dai sai ta fita waje sannan a samu damar kama ta a yi fyaɗen, duk da cewa muna samun fyaɗen cikin gida, wanda za ka ga wani ma ɗan uwa ne ya wa uwa, wani wa ne ma zai wa ƙanwa da sauransu.
Wani kuma mahaifi.
Wani mahaifi, to wannan dama kawai a je a duba ƙwaƙwalwarsa. Duk inda ka ga mahaifi ya yi wa 'yarsa fyaɗe, to gaskiya in aka duba ƙwaƙwalwa akwai matsala, da akwai wani dalili kan ba daidai ba ne, in dai shi ya haife ta. Dan ni wani likita shi ya sanar da ni haka cewa idan mun sami irin wannan mu dinga kai psychiatric tukun a duba ƙwaƙwalwar, saboda kamar suna to ko ba wani ciwo da ya shiga kan dai gaskiya ba daidai ba ne.
Kamar suna da hauka kenan.
To shi sa na ce maka tarbiyya da farko tukunna da sakaci irin na iyaye. Yanzu zan maka misali, akwai unguwata kusa da ni wanda aka samu mutum wanda yake fyaɗe da yara barkatai ba a sani ba a bayan namu. 'Ya'yan da muka samu ya lalata sun fi 10. Yaran nan kuma kullum na shiga ɗan tsukun lungun za ki ga suna wasa. Wannan wasan Ni kaina in na je na tarar da su ba na jin daɗi. Ko da magariba ne za ki gan su dangam a ɗan lungun wai ana wasa. Kuma tura ma wannan yadda za ka san cewa ba ma wato karatu muna tunanin matsala za ta iya zuwa ta ko'ina. Yaran nan kayan miya ake sayarwa a gidan wanda yake fyaɗen nan. Matarsa ce mai saida. Amma don wani makirci idan matar ba ta nan shi zai sai da kayan miya. Idan sun shigo siye a nan yake aika aikansa tare da wuƙa ya ce wanda ya faɗa sai ya yanka shi da sauransu. To kaga mu da yau da gobe iyaye suna duba irin wa'annan abubuwan da suke faruwa, wallahi kayan miyan ma ba za ka tura ɗa ya siya ba. A gidan kowa ba za ka yarda da shi ba. To kaga tarbiyya ita za ta sa ka shiga wannan taitayin naka, saboda Laraba suna cewa alkhawaf yurabbi iyaluhu, wanda ya fi kowa tsoro ya fi kowa tarbiyya. Za ka ga mutum baya iya barin ɗansa ya motsa nan da nan zai kama shi. To wannan shine mai tarbiyya. Kana addu'a kana tunanin kar ɗanka ya je wani guri, amma mutanenmu suna da sakaci. Wannan tarbiyyar Bahaushe ce, ko ina zai yi sakaci da ɗansa ya fita, ko ina zai sakaci ya fita wasa. Yanzu idan da lokacin da ya kamata a hana wasan waje yanzu ne, saboda ba shi da tabbas wasan waje. A riƙe yara a cikin gida. To kaga an samu wato matsala ta zo ta gurin iyaye kenan wannan. Sannan ta gurin su kansu masu fyaɗen kuma ba sa tunanin cewa idan sun yi wa ɗan wani za a yi wa nasu. Sannan kuma ba ma sa tunanin abin da zai biyo baya. Yanzu wannan mutumin da nake gaya maka yau yara fyaɗen yana kurkuku yanzu. Yana da 'ya'ya sun kai kusan 10. Yanzu in kana tunanin me zai je ya zo ka yi, yanzu bai jaza wa kansa musiba ba da 'ya'yansa. To kaga duk wannan an samu biyu. Kaga iyaye suna da problem. Shi mai yin fyaɗen yana da matsala, bai yi tunani ba. Sannan ɗan da za a yi wa fyaɗen shi ma ya shiga wani ƙangi na kwaɗayi, duk da cewa sakacin iyaye ne, don kwaɗayin shi ke daɗa ja wato a ɓata yaran. Za ka kula cewa duk yaran da ake ɗan kira da wani abu na kwaɗayi ake kiransu. Kusan dai za a ci iya cewa babbar matsalar ma, babban laifi wallahi yana gun iyaye. An ƙi an so iyaye su ne turke na farko da suke sakacin wannan abu. Don in ba a yi sakaci ba, ba za a samu damar cutar da 'ya'yan ba. Wannan shi ne.
To.